A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda ake ƙirƙirar Pi browser, ma'ana ta yadda mutum zai iya ƙirƙirar wallet ɗinsa a cikin Pi browser. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo namu, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin, muna roƙo da ku garzayo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar yadda muka ce, a wannan bidiyo namu za mu nuna muku ta yadda za ku ƙirƙiri wallet ɗinku na Pi. Da farko, kamar yadda muka sani kan cewa muna mining ɗin Pi a cikin application ɗin Pi, a cikin application na Pi. So za mu ga idan muka shiga wajen wannan mining ɗin namu, za mu ga adadin Pi ɗin da muka tara. So nan Pi da muke gani na sama, kamar da mutane dama suka sani, duka Pi da za a gani a cikin wannan ba yana nufin duka shine Pi ɗinka ba, kuma ba duka shine mallakinka ba. Idan dai har ya kasance ka riga da ka taɓa tura wani referral link ɗinka, to dole aikin da wancan yake yi, dole kai ma ana baka wani commission ne. So da haka duka wannan Pi ɗin ba zai zama naka ba. Akwai waɗanda a cikin wannan Pi ɗin wanda ka tura musu referral link su suka tara maka wannan. So da haka ta yadda zai zama to duka wani ya zama naka, sai idan an yi KYC, wancan shi ma wanda ka tura mai link ɗin ya yi KYC ya wuce, to wannan Pi ɗin za a bar maka shi. Idan kuma wancan da ka tura mai referral link ɗinka ya fara ya bar abin bai yi KYC ba, to zai kasance wannan Pi ɗin da ya tara maka ba zai amfani ba, ma'ana ba za a bar maka shi ba. Za ga wannan Pi ɗin naka zai ragu, iya wanda kai mining da kanka da kuma iya waɗanda ka tura musu referral link suka yi mining kuma suka yi KYC suka wuce. So nan za ga an tura maka wannan Pi ɗin. So da haka bacin already mutum ya riga ya gama mining na wannan Pi ɗin, dole dama ana da buƙatar kowa sai ya buɗe wato Pi browser, wanda ta cikin Pi browser nan naka, ta nan wallet ɗin, ta nan za a turo maka wannan Pi ɗin naka idan kai ɗin ma ka riga da ka wuce KYC da za su yi. KYC kamar da muka sani za a yi amfani ne da ID card plastic, duk da dai a wani sanarwa kuma za mu ga NIN slip ma zai iya aiki. So amma dai a matsayin mutum wanda yake mining ɗin Pi, yana da kyau a ce ya mallaki wato national ID card plastic, ko kuma international passport ko kuma driving license. So waɗannan su ne abubuwan da ake tunanin idan an zo KYC da su za a yi amfani. A bugu da ƙari, ya tabbatar da cewa sunanka ya yi daidai da sunan da yake kan ID card ɗinka. Ma'ana sunanka na Pi da ka saka da kuma sunanka da yake kan national ID card ɗinka ya zamanto daidai ne. Idan ba daidai ba ne, za su ba da dama domin mutum ya gyara wato sunansa. So da haka abu mafi ala shine ga waɗanda sabi ne su, waɗanda suke rijistar Pi a yanzu. So mutum ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ka saita sunanka wanda yake daidai da kan national ID card ɗinka, ba don komai ba domin wajen KYC. Idan mutum ya kasance sunan ya bambanta ko ya zama balla-balla, so mutum zai iya yin asara. A shawarar zan bamu kafin mu je ga gabatar da wannan bidiyo shine ga duk wanda yake mining ɗin Pi, mu ci gaba da mining, mu ci gaba da mining, mu ci gaba da mining. So kar mu ce za mu haƙura ko kuma mu bari. A magana ta gaskiya, Pi alkhairi ne, Pi kuma alkhairi ne. Za a samu alkhairi sosai a Pi ga duk wanda Allah ya taimake sa ya tsallake KYC. Tunda kamar yadda muka yi duba, za mu ga mutane da dama akan bayanin cewa Pi ana tunanin duk guda ɗaya, wasu ce zai fito akan $100, wasu ce akan $1,000, wasu ce akan $114. So wanda dai a majiya mai ƙarfi akan tunanin Pi zai fito akan ɗari da $114 ne wanda ake tunani, shi ma dai ba tabbaci ba ne. So mun ga kenan a duk wanda ya riga ya tara Pi ko da guda 20 ne, mutum ba ƙaramin kuɗi zai samu ba, tunda duk $100 ta kai kimanin 50,000 da wani abu. So kaga $300 zai kasance kusan naira wato 150,000 da wani abu. So duk guda ɗaya kenan, ya danganta da adadin yawan Pi ɗin da kake da shi. A kuma shawarar da zan ba mu a nan wurin shine ga duk wanda Allah ya sa tsallake KYC, kar mutum ya ce zai karambani ya ce zai sayar da Pi ɗin nashi duka. Ka sayar da iya wanda za ka sayar kamar rabi ko kuma a wanda za ka ɗan yi buƙata da shi guntun ka basa. Domin Pi ɗin nan da muke gani, dole in Allah ya so ya yarda zai karɓa a duniya, sai dai mu ce maybe wataƙila kafin ya daraja sosai zai ɗau lokaci. Kamar yadda muka ji a majiya, a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba kowace ƙasa dama Dole ne sai ta yi amfani da Pi a matsayin ma'ana kuɗi da za a rinƙa cinikayya da shi. So mun ga kenan wannan Pi abu ne wanda za mu samu alkhairi da shi sosai, ba na wasa ba. Saboda haka mu ci gaba da mining, mu ci gaba da mining, mu ci gaba da kuma tura 'yan uwanmu link kan cewa su rijista da Pi domin samun alkhairi, sannan kuma mu nusar da su cewa su saka sunansu ya zama yayi daidai da sunan da yake kan national ID card ɗinsu. Kamar yadda muka ce za mu gabatar da yadda ake rajista da Pi browser. Da farko, bacin mutum ya riga ya shiga cikin Play Store, zai searching ɗin Pi browser. Bayan mutum ya riga ya downloading ɗinta, ya sauke ta, wato abu na gaba a nan wurin shine mutum zai danna open. Bayan mun danna open, wannan fuska ce ta bayyana. Duk da waɗansu ko idan sun zo sun danna open ɗin, zamu ga maybe ya ƙi kama nan gun da wuri. Kar mu ga mu ci gaba da yi a sanin network in ya ba da haɗin kai za ta buɗe. So da haka abu na farko a nan gurin shine, kamar da muke kallo a nan gun, akwai inda aka saka Pi chat. A na gaba akwai inda aka saka Pi wallet. So nan mu za mu ƙirƙiri wallet ɗin me? Za mu ƙirƙiri wannan wallet ɗin ta Pi ne. So da haka za mu danna wannan Pi wallet ɗin. So gashi, bayan mun danna Pi wallet, zai buɗe mana fuska ta gaba. A bacin mun buɗe, wannan fuska ce ta bayyana. So a naku kuma zai kasance kuma zai bada waɗannan sunayen da muke gani, kalmomi ne za a bayar. Ga wanda suke da Trust Wallet sun san yadda ake buɗewa. Za mu ga misali da aka bayar, mu ga a nan a na farko gashi kamar an sa alpha, nan baro, nan gasu da sauransu, ƙarshe gashi an saka x-ray. So waɗannan code ɗin da za a bayar kuma wannan alphabet ɗin da za a bamu, so da haka su ne security mu, su ne password ɗinmu. Tunda ita Pi browser ba a rajista ta da lambar waya ko kuma a rajista ta da email address. Duk wanda ya san a Trust Wallet, ana amfani da me? Da phrase, waɗannan kalmomin da za su ba mutum. Muddin a kalmomin nan ka manta ba kwafe su daidai ba, so idan misali ka tsallake KYC aka tura maka Pi ɗinka a cikin browser nan, so zai kasance ka yi asarar wannan Pi ɗin, saboda babu ta yadda za ka iya dawo da wannan wallet ɗin taka har sai ka saka wannan kalmomin daidai. Kuma bugu da ƙari, mu kula da yanayin spelling ɗin, capital wajen capital mu sa capital, wurin small mu sa small, duk da dai yawanci mai an fi amfani ne da small letter. So da haka waɗannan kalmomin suna da matuƙar amfani sosai, mutum zai rubuta su a waje daban-daban. Bacin rubutu, kar ka fita a wurin, ka ari wayar abokinka ka yi screenshot ɗin wajen. Idan ka ce za ka screenshot ɗin wajen, ba lallai ba ne da a wayar ka yayi, amma mutum ya gwada. Idan ya sa ta yi screenshot, fa alhamdu, sai mutum ya je ya ɗaura akan email address ɗinsa ya kuma tuttura a wuri mai muhimmanci ya ajiye. Sannan kuma mutum ya ƙara kwafa da biro ya rubuta ya ajiye, saboda idan mutum ya manta wannan, ya riga da ya manta wallet ɗinsa. Bacin mun riga da mun kwafa, akwai abu na gaba da su ce mu danna next. Bayan mun danna next, za su to wannan alphabet ɗin da suka ba mu, shigar da wannan alphabet ɗin. To daga nan za mu shigar da wannan alphabet ɗin. Muna shigar da su duka, sai mu danna next, zai buɗe mana cikin me? Pi browser mu. Za mu ga an ba mu kyautar Pi guda 100. Kamar da yake ni nawa already na riga na register da wannan wallet ɗin, shi saka ya kani nan gurin, wanda kai tsaye ni kawai zan danna a inda zan saka thumbprint ɗina ne. So ku kuma naku ba thumbprint za ku saka ba, za ku kwafi wannan kalmomin ne. Ba kun kwafi wannan kalmomin, kun yi screenshot, kun ajiye, kun kwafi spelling kuma daidai, sannan sai ku tura gaba. A gaba sai su ce muku ku saka wannan kalmomin. Da zarar ka yi pasting ɗinsu, zai kasance yayi, sai ka danna, zai buɗe maka fuska ta gaba, ba na zai kawo maka a wato cikin wannan Pi browser da kuma kyautar Pi guda 100. So ina gashi da ke thumbprint zan yi, gashi na riga na danna thumbprint, zai buɗe mun zuwa ga cikin Pi wallet ɗina. So da yake yana da ɗan matsalar network, ina gashi saka bai buɗe har yanzu ba. Kamar da muke kallo, gashi ta riga da ta buɗe, wannan fuska ce ta bayyana. So da haka za mu ga an ba mu kyautar mai Pi guda 100. Wannan Pi da aka ba mu kyauta guda 100 ba iya nufin wai an ba mu kyautar Pi ba ne guda 100 wanda idan an turo zai haɗu da guntun Pi ɗin da muke da shi. A'a, wannan an ba mu ne idan muka duba za mu ga an sa mai test. Wannan da za ka yi testing ɗin wallet ɗinka ne, ta yadda za ka tura wani abokinka a yanzu haka, shi ma wanda yake buɗe wannan Pi browser, shi ma aka kame wannan fuskar, za ka ɗauki contract address ka tura mar, shi ma kuma sai ya turo maka. So wannan shine da ake ƙirƙirar Pi browser. Kar mu manta wannan phrase da aka ba mu, kalmomin nan, mu ɗauki hotonsa mu ajiye su a wuri mai kyau. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.